Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai kai ta dariyarka.
Wato kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wannan ma'allaka mun saka ta a layin zawarawa saboda ba auren muke dubawa ba, yanayin rayuwar mata muke dubawa.
Halin da ake jefa su.
Yauwa, halin da mata suke shiga ko ake jefa su lokacin da shekarunsu ya kai na aure. Mun yi muna yin na 'yan mata ranar jiya, shi muka yi Litinin. Su kuma yau sai muka ce to wacce ta fita daga 'yan mata shekarunta suka kai na aure ko suka nemi su wuce, wane yanayi take shiga? Sai muka faro da wacce ta riga da ta yi auren, su kuma waɗannan guda biyu ne. Wacce ta riga da ta yi aure to tana nan, su ne suka zama uku. Na ɗaya auren ya mutu, ta biyu mijin ya mutu, ta uku kuma bai mutu ba, auren bai mutu ba, amma duk haƙoƙin auren an tozarta su.
Shi miji bai mutu ba, aure ma bai mutu ba.
Eh, amma haƙoƙin auren gaba ɗaya an tozarta su. Tunda mutuwan mijin, ai abin da yasa ake tausaya mata, kin ga inda nauye-nauye na 'ya'ya da nata kanta yanzu ba ta da wanda zai ɗauka, shine tausayin yake shigowa. Sannan na biyu inda tausayin yake shigowa shine a matsayinta na mace yanzu ba ta da abokin mu'amala aure, ba ta da abokin zaman aure, ta zama bazawara. To shi kuma wannan yana raye kuma auren yana raye, amma wannan kula da ita ɗin na al'amuran rayuwarta na yau da gobe an wofantar da shi. Kula da tarbiyyarta da na 'ya'yanta an wofantar da shi. Kula da ɗan adamtakarta da zamantakewarta an wofantar da shi. Kula da haƙƙin auren ma an wofantar da shi, ko kuma an wofantar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Shine sai ka aka batta a ratayen kenan. Tana nan a rataye ita, ba a batta ta tafi kiwo ba. Ba a batta wani ya ganta ma a matsayin bazawara ba. Kin ga duk da ba bazawara ba ce, amma wahala da yanayin damuwa da take shiga yana fin na bazawara. Wata iya abin da take tunowa, in take iya tunowa, take iya tuno mijinta da shi shine cin mutunci da zagi da tozartarwa. Shi kawai take tunowa. In an magana aure, ita abu na farko da yake zuwan mata ke, saboda wannan abin kaɗai take samu a gun mijin da take zaune da shi, da fargaba da rashin zaman lafiya. Amma a kotu da an faɗo mijinta duk masifarta za ta ce ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin kula da al'amuranka, amma akwai masifa, akwai kaza, za ta faɗi matsaloli. To wannan shine mu'allakancin. Sai a zo a rataye mace. Shine satin da ya gabata muka tattauna, mun fassara shi da wofantar da haƙƙi na mace, ko dan wata macen 'yar uwarta, ko dan kuma son zuciya na daban. Idan da mace fiye da ɗaya, shi yasa mace ya fi mata ciwo in ka wulaƙanta ta in ba ita kaɗai ba ce, saboda tana ganin da ka wulaƙanta ta ka ƙi ba ɗaukar ci da shansu, kamar kuɗin kuma ka yi amfani ne da shi gurin yi wa wata. Amma in ita kaɗai ce abin da ciwo, amma dai tunda ba wani aka bawa abin ba. Wataran ɗan adam yana da wannan hasada, ƙaramar hasada ce. Ga abu nan in ba a bashi ba, ba a ba kowa ba, baya damuwa. Amma ka zo ka bashi, ka ba wani, shi ka hana shi, ya fi ma ciwo.
Baka bashi ba.
To ita ma haka mace wataran. Haka nan idan mu'amala aure ce, wata in ta tarar su biyu ne, ta ji an ce kullum kana gidan wance da girkinta da ba girkinta ba, ita kuma kawo fantar da ita, to ya fi mata ciwo. Shi yasa wannan ɗin ne ya zo a cikin Alƙur'ani. To amma a zahiri menene mu'allakanci? Shine ka hana ta wani haƙƙin da a gurinka ya kamata ta same shi. Haƙƙi ne na wajibi a kanka, ka hana ta kuma tare da kana da ikon sauke shi. Akwai yanayyika da ake shiga, wasu haƙoƙin baka da ikon sauke su. Misali, namiji yana zaune watan wata rana wani dalili na rayuwa, rashin lafiya ta same shi, ko tsufa ko shekaru. Za ka iya zuwa wani haƙƙin ba zan iya sauke shi ba, to amma a haƙiƙanin gaskiya kuma da abu da ya kama da hankali da addini shine sai a tattauna da mace, to ke wance ba zan iya kaza ba, zan iya kaza ba, me kika zaɓa a zaman aurenki? Ko kuma ki haƙuri a madadin kaza da kaza zan dinga miki kaza, zan miki kaza.
Kaga haƙƙi sannan bai tozarta ba. To amma a mafi yawan lokaci babu da wannan tsarin. Wani yana garjin da zai iya ɗaukan haƙƙin amma zai wofantar da shi. Wannan shine mu'allaka. Mun faɗa kuma wasu da yawa suna zuwa tattaunawa da za ka yi da su, wallahi abin sai ka rasa mijinsu wai yana cikin hayyacinsa ko ko giyar wake ya sha. Wata za ta rantse tsakaninta da mijinta wata 6 ko fiye da haka.
Mm.
Yana gari yana da wasu matan ma ko yana da wata mata. Akwai wanda aka ce shi kuma wai shi kuma zai ɗau abinci da komai, amma da ya fahimci macen, matar ya fahimta ko wani abu makamancin haka. Yadda namiji wai zai zo a ce haram ne ya zo ya buƙaci matarsa, matarsa ta ƙi yadda, wai ita ce ta tana buƙatar sa, yana sa mata sharaɗi wallahi sai ta bashi ko 2,000 ko ta sai maka kaza.
Taɓɗijan.
Wallahi a nan nake gaya miki.
A
To sai ka auna yanzu a ce yana cikin hayyacinsa a wannan yanayin al'umman nan da muke ciki, Anty Lami, me ya buɗe wannan matar, wace ƙofa ya buɗe mata?
gaskiya ta je ta nemo kuɗin.
To, either of the two, ko ta nemi ma kuɗin ko ta je ta nemi buƙatar a wani gurin.
Mm. Eh, shi ɗin ne ai dai. In aka je aka biya mata buƙatar ta a can aka ɗan kuma ya fita mata wani abu ba sai kuma ta daɗa kawo masa ba.
To, shikenan. To saboda haka lallai sai mun lura wannan shine abin. To menene yake kawo irin wa'innan? Daga ciki akwai dalilai kala biyu ne, Anty Lami. Akwai dalilai waɗanda duk inda ka kai da ka wanke su ba za su wanku ba, na son zuciya. Akwai dalilai wanda shaiɗan yake wa fenti, ya ƙawata su, ya ziga su, ya ziga su yadda ɗan uwanmu ko wai ɗan Fulani ya je an je fada za a yi hukunci. Da sarki ya fito aka yi masa kirari. Mai da ɗan menene mai da gidan uban wani kango kaza da kaza. Sai da aka gama kirari aka ce da ɗan Fulani to zo, zo, zo ka faɗi me ya kaga, ya ce shi ba zai faɗa ba, ya ce an gama ziga ka.
A lalle kam.
Kawai kai abin da ka ga dama.
Shi kenan.
To akwai wa'inda laifuka ne amma ba su taka kara sun karya ba, Anty Lami. Amma shaiɗan ya ziga su, ya fenti su, ya lalata su. Kin san mutane duk da ana ganin su gwara Fulani akwai hikima. Ya je kotu wai za a yi shari'a. Sai lauya ya zo ya yi bayani. Shi ɗayan abokin shari'arsa sai ya zo da lauya. Lauya ya zo ya bayani, ya bayani, sai aka ce ina abokin ƙara ya taso. Aka ce to kai me za ka ce? Ya ce yo me zan ce? Ya ce shi wannan bai san hawa ba bai san sauka ba.
Lalle kam. Sauka ba eh.
Ya zo duk ya cakuɗa ya
Yana eh to lauya ya lallauye zance.
Shi saboda shi ne mai gaskiya amma shi kansa yadda aka zuba bayanan sai ga ta ina zai warware.
Mm. Mm.
Ya ce ni me zan ce?
Shi ne.
Ya ce wannan baya nan.
Wai.
Ba da shi aka yi ba.
Mm.
Bai san hawa bai san sai ce ya zo ya lalata magana.
Zance. Me zai ce kuwa?
To akwai matsalolin da suke shiga zamantakewar mu ta aure, Anty Lami. A haƙiƙanin gaskiya idan namiji ya dawo hayyacinsa ko matsalar bata taka kara ta karya ba. Amma shaiɗan ya zo ya damalmala ta, shayaɗinil insu wal jinni.
Mm.
Wani abokin mu Garko yana hira ya ce akwai wani dattijo a kusa da su. Su kuma matasa ne shekara 40 da zuwa 50. Shi kuma wancan an sha miya. Sai ya ji wani ya zo na ai shi matarsa wallahi ta iya kaza, shekararsu kaza ba su taɓa samun saɓani ba. Sai dattijon sai ya ɗago yana zaune kashin gida a kusa da su, sai ya ɗago ya ce za a zuga wawa ya saki matarsa.
Lalle kam.
Ya ce za a zuga wawa ya saki matarsa. Sai da suka kasa haƙuri suka tambaye shi, ya ce duk wanda ya zo ya ce muku baya samun matsala da matarsa ko kaɗan, matarsa ai ba ta kaza, ba ta taɓa yin kaza ba, matarsa kaza, ya ce ƙarya yake muku, so yake ku saki taku.
Mm. Tunda naku su ne muku.
Eh, ya ce ba duk matsalolin nan da ya faɗa babu gidan da babu shi. To akwai wannan ƙananan matsalolin sai su faru, sai shaiɗan ya tunzura mutum sai ya kai matarsa ga mu'allaka ɗin nan. Daga ciki akwai menene? Akwai maganar da muka faɗa shekaran jiya, sanda jiya ne sorry ran Litinin.
Litinin.
Akwai ƴar iya. Akwai matar da in abu dubu za a zartar a gidan nan ra'ayinta za a bi a zauna lafiya. Magana in mijin ya kamo ba za ta bar shi ya kai ƙarshe ba. Wuf! Ya taɓa faɗan magana ta ce kai wallahi ko kaga sai da kai bayanin nan na fahimta. Ta yi masa ziga-zigin da wai zai zaunar da namiji ya ji daɗin hira babu. To akwai mace mai kaushin mu'amala. To wani yadda ya san ko a majalisa wanda ya cika cafke zancen jama'a baya farin jini. To wataran wannan abin, Anty Lami, da na iya ɗin nan Laifinta kan ka faɗi ɗaya, in ka faɗi cuta ta gaya ma mutuwa. Idan kuwa ko abinci ta yi ka ce gishiri yayi yawa, za ta ce bakinka ne.
Ba cika gishirin ta yi ba.
To wannan abin sai ya saka sheɗan sai ya tunzura mutum ya ce yi mata shiru, mahaukaciyar banza. Sai ya zama miji ya fara zare jiki daga al'amuran mata. Me ya saka mafi yawan lokaci sai mace in ta ɗan ɗaga, in ta zo ta auri namiji tana son zaman auren, sai ɗaya matarsa ta lalle, sai ta ce an zo an ƙwace musu miji. Wallahi wani zai je tarar da ita da dukiyarta ta kafu, amma da ke ta gano mijin shine sutura, tsinke in za ta siya ko za ta siyar sai da sanin mijin. To shi kuma ya samu sarautar da yake so, ba musu ba wulaƙantarwa, da kuɗinta za ta yi abin da zai faranta masa rai. Daman ga zuciyarmu da ta mutu, majoritin maza na neman menene, na neman a ci ɓagas. To shi kenan sai ya ga wannan da in zo in ta musu da wannan wawuyar, gara in tafi gun wancan. Ga ɗan shayi nan warm one yana ɗan sipping, ana mishi tausa, yana ba da labari da na ƙarya da na gaskiya, tana eh wallahi, a ai ku da kuke fita ku kuke ganin abu.
Da na gaskiya.
Amma wannan ta yarda da gatsal-gatsal. To wannan gaɓar za mu ɗauka, ‘yan uwa mata mu fahimci wani abu. Wannan yana ɗaya daga abin da yake cirewa maza sha'awar hira da mata. Yawan ƙaryatawa, karɓar jagorancin hirar. Na uku, ni ce mai gaskiya.
Mai gaskiya.
Ki mance da maganar gaskiya. A zamantakewar aure, wannan a fahimce shi maslaha muke nufi. Ki mance da waye mai gaskiya in kina so ki zauna lafiya. Wata daga cikin mata na ƙwarai, an ce a cikin matan sahabbai ne, sai mijin ya dawo, ya tarar ta yi kwalliya, ta yi waye, ga abinci an dafa abin da ya fi so. Yana ci ana mai hira, ana ba, yana duk maganar da ya faɗa ana yi. Ya ci abinci ya kwanta ya yi bacci. Sai da gari ya waye ya tashi, sai ta ce tana son ta tambaye shi wani abu. Sai ce menene? Sai ta ce yanzu wata maƙociyarmu ce ta kawo min ajiya, kuma abin nan ina son su wallahi da ta ban ajiya, kuma wai yanzu shine ta zo ta ce sai na ba ta kayanta. Ya ce to in ba son zuciya ba, ai in na ba ta ni ba zan ji daɗi. Ya ce a'a, kin ce ba naki ba ne. Sai ta ce to, sai ya ce eh man, sai ya ce, sai ta ce to ɗan nan guda ɗaya da Allah ya ba mu ya karɓi kayansa.
Ya karɓi abinsa.
Ya yi shiru saboda ɗan kenan kamar ɗan naman miya. Sai ya rasu. Gaskiya za ta gaya mar, amma ki jibi hikimar da ta bi don gaskiyar ta yi tasiri a gurinsa ya karɓa. To mafiya yawan mata wannan abin yana kashe su. In kika ji musu sau 10 ita da mijinta, wani lokacin iya da awarta ita ce mai gaskiya. Wani sulhu da muka taɓa yi na aure bai sulhuntu ba, Allah dai ya ba mu ladan sulhu.
Lalle kam.
Ya mutu auren.
Subhanallah.
Har 12 dare, fin 12 na sha kaiwa a waje akai. Amma ita mata abin da take so a gaya wa mijin kuskurensa kuma ya yadda, ai shi ma yana da laifi.
A'a, ikon Allah.
Daga ƙarshe ya ce ya karɓi laifinsa kuma ya sake ta.
Ya sake ta. To kuma ba sai a ga yadda za a yi ba?
Na ce to yanzu me rana ta yi miki? To wannan abin ‘yan uwa mata guda uku nan da muka fara faɗa wannan satin yana ɗaya daga manya-manyan abubuwa da suke sawa namiji ya ƙaurace wa mata. Na huɗu, ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfinsa. Mafi yawan lokaci Anty Lami, maza sai wanda ya fita daga ɗabi'arsa, amma mai ɗan son burga ne. Burinsa ya burge, kuma wa zai fi burge ya ji daɗi? Matarsa.
Matarsa.
Amma mafi yawan lokaci akwai sanda wani ɗan uwa mai albarka ya taɓa gaya min, gari ya yi gari, talauci, amma ya ce suna zaune a gun aiki sai wani ya zo sai atamfa. To matar ce ko menene ce ya dawo da ita, ya ce ai ba ta yi kyau ba, an ce babu. Mai atamfa ya ce ba zai karɓa ba. Sai ya ce to ai maslaha, ni aban zan karɓa amma ai min ragi kuma wata 2 zan biya.
To fa.
Ya ce yau dai zai burge matar shi, ba sallah ba azumi ba maulidi, kawai zai kai mata atamfa ta jin daɗi.
Kawai kai mata zai yi ta ɗinka.
Da ƙyar aka yadda zai biya wata 2, ya ce ya yadda, Allah ya ba mu ikon biya. Ya ɗauki atamfa ya kai wa mata. Wala tana karɓar atamfa ta ce to wannan me za a yi da ita? Ai kaza ce, ta faɗi irin sunan ƙananan atamfofin nan.
Wayyo.
Ni wallahi kalar ba ta yi mun ba wallahi.
Wayyo.
Ya ce ai sai ji Sai ji wai in ji na Maryamu ko ta ce lau mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ina ma na mutu kafin yanzu. To mafi yawan lokaci
Wai bata san yadda kacaniyar da aka yi ba.
wannan yana kashe gwiwar maza da yawa. Duk wanda ya ɗora miki rabin biredi a kan faranti, ki ci ki gode masa. Wa ya halicce mu? Allah ne ko?
Mm.
Amma ya ce in ya baka sai ka gode. Yanzu idan Allah ya baka 5,000 ka gode, a dukiyar Allah 5,000 kuɗi ne?
Ka gode. Ina.
Amma da ya baka ya ce ka gode. So da haka mata rainuwa da ɗora maza buƙata yana ɗaya daga abin da kin ga yanzu wannan ko kantin kwari aka ba shi kyauta zai kuma kai wa matarsa, zai kuma kai mata antilami.
Yaran rabar a titi. Ce in na kai mata za ta yi ba irinsu take so ba.
Ta. To wannan yana ɗaya daga abin da yake ba da wancan ƙofa ta wannan wulaƙantar da haƙoƙi na yau da gobe. Wallahi zai je ya saka haka kawai mijinki ki ga wallahi tallahi da ki ce da fa nan ko tafiya yayi sai ya taho mana da doya, da ya kawo doyar ya kika yi?
Nata. Yanzu ya daina.
Ya kawo kin ce wallahi sun yi ƙanƙanta, wa'innan ɗaci suke ba sa ajiwa. Kika san me ya haƙura da shi ya kawo. Yau mata bari in gaya muku wani abu. Mata suna yawan cewa wai idan ana so kowa ya samu rabo a bawa mata. Amma in aka ba namiji ɗan son kai ne. To bari in gaya muku wani abu. Allah da ya halicci ɗan adam ya san wace halitta yi wa ɗan namiji. Wallahi duk ƙanƙanta abin da mijinki yake kawo miki, da za ki bi shi ki ga ta yaya ya samu kuɗin. Kuma ki bi rayuwarsa da abokansa ki ga da me ya haƙura kafin ya kawo muku wannan, za ki san zuciyar ba ɗaya ba ce. Mace yanzu in ta samu kuɗi 1,000 sai a ce yanzu sai ta zuba ta yi muku girki mai daɗi. Girkin shine hobby ɗinta, shine nishaɗinta da jin daɗinta. Namiji ya fita kwaramniya antilami, ya zauna a majalisa yadinsa ya fi na kowa araha. Ya zauna wani yana da takalmi ƙafa 50, shi ƙafa 2 ne da shi. Shi ne ya samu kuɗi ya haƙura da wancan competition ɗin ya zo ya kawo muku ku ci abinci ku san mar. Shi ya saka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya magana ya ce Isra'i da Mi'raji ya ce ya ga mata da yawa a cikin wuta saboda kafircewa a shiyar abokin zamansu mijinsu.
Wuta.
Idan Allah alganiyu ginal mutlaq, Allah mawadacin da babu bata taɓa riskarsa ba, ya ce da za a haɗu mutanen duniya da aljanu na farko da na ƙarshe, kowa ya roƙi abin da yake so na buri ba na buƙata ba. Kowa misali wanda aka taɓa cewa wai da Dangote zai ba shi cak babu kuɗi nawa zai rubuta, yaron ya ce sai in tambaye shi nawa ne balance ɗinsa.
Mm.
Kin ji duka zai zo.
Taɓi wato duka zai karɓe.
To irin wannan burin da za mu taru da mutane na farko da na ƙarshe da aljanu mu roƙi Allah. Allah ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shi'a, fi mali shi'a. Abin da yake gun Allah ba zai tawaye ba ko da sai dai ya ce kamar ka zura allura ne a Bahar Maliya ka zare me ta ɗiba. To da wannan wadatar ta Allah, amma ya ce in ya baka ₦100, in ya baka abinci tuwo, in ka ci ka gode mar.
Mm. Ka gode masa.
Ashe mijinki duk tarin dukiyarsa, duk ƙanƙanta abin da ya kaya baki, godiya ta zama wajibi. Shi da ɗan adam ne, shi fa Allah godiyar batta ta ƙara masa batta rage mar.
Mm.
Da ka gode mar, da kar ka gode masa ma.
Kar ka gode.
Wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdi wa babu wani abu in ji Allah face yana godiya, yana tasbihi da godewa Allah. Ku ne kawai walakin la tafahuna tasbihahum. Ku ne ba kwa fahimtar me yake faɗa, amma wa ma min shay'in babu wani abu. So da haka yana ɗaya daga abin da yake sa maza su fita daga hurumin matansu. Wallahi ki ga ya fita daga sha'anin buƙatar ku da komai. Wannan abun ne mafi yawan lokaci. Za mu zo dalilai na ƙarya, amma wannan yana sawa a dai ɗawainiyar rayuwarku. Saboda haka menene mafita a ɗan gaɓan nan? Za mu ci gaba akan wa'innan, amma wacce iya wannan kika ji mafita shine cin hanci. Duk ƙanƙantar abin da ɗan adam ya yi maka, ka yi abu biyu: kai masa godiya da aiki, kai masa godiya da fatan baki. Ya gane an gane ya yi wani abu na bajinta. Akwai mai hikima Wacce take zuwa ta yabi miji a gurin da zai je. Wane kai, ai wane mu me za mu ce masa in ba godiya ba? A wannan matsin da ake ciki ba mu taɓa kwana ba a ɗora tukunya ba. Ki gani ya za ki ga kuma performance ɗinsa. Ai in na gaya masa sai ya hura hanci, sai ya ga wani ya isa.
An ƙara masa ƙarfin gwiwa.
A'a, bai isan ba to?
To.
Bai isan ba. Ai mai hikima wallahi ko me zaki ko tunani kika ko rubutu kika ba wa mijinki kice dan Allah duba kun fi ni gogewa. Kin ba shi abincin da ransa yake so. Za ki sha labari, za ki sha experience. Ai dama lokacin da aka yaƙi 1909 za ki ji labari na gaskiya da na ƙarya.
Lalle kam.
Amma lokacin da mace ta ɗauki gabara, lokacin da mace ta yadda da rainuwa, lokacin da mace ta yadda da isa, to haƙoƙinta na yau da gobe za su tawaya. Miji tun yana yi yau da gobe ta ƙi wasa. Tun yana yi wallahi har gwiwa za ta sare ya koma yin wata rayuwar. Abin da za mu lura da shi, akwai temptation da yawa, akwai ruɗani a cikin rayuwa. Kada ki ɗauka wai mijinki wai kullum dan an ce kawai namiji ne wai ƙwaƙwalwarsa a buɗe take, ƙwaƙwalwarsa ba matsala, ƙwaƙwalwarsa mai ƙarfi ce. Akwai lokacin da wallahi ina ba ku wani sirri da mata ku sani. Mijin da kike ganin su wannan zakin ya yi muku barazana, yana ƙulla kai a ɗaki shi kaɗai ya yi kuka. Kukan zucin da ya fi na hawaye saboda kujiba kujibar rayuwar da wahalar da yake gani. Yana shiga damuwa da wahala fiye da ke. Abin da maza suke fin mata ƙarfin hali da ɓoye damuwar a tafi. Amma wani in ya gaya miki me ya fuskanta a wajen neman tuwonsa, wallahi azimu in an ce miki wannan mutumin zai iya kwanciya ya bacci ba za ki yadda ba. Kawai ƙarfin hali ne da Allah ya halicce shi da rashin ƙorafin. So da haka lallai mu koyi appreciating, gode wa maza da kuma amfani da dabarun da za su ƙara musu ƙwarin gwiwa gurin aiwatar da wannan abin yau da gobe da wahala.
Ƙwarin gwiwa.
Lallai a yi wani abu da zai keeping ɗinsa alive ya ci gaba da yi. Amma lokacin da duk ya zaƙe ɗin nan kullum kina yangara baki, wallahi tare wannan a gidanmu kullum ba zai bacci ba sai ya cika mana ko ina da ruwa. Da ya cika me kika yi? Allah ya halicci ɗan adam a neman sakamako. Shi yasa sai a ce in kai sallah a jam'i ladan ka kaza, in kai kaza. Da Allah ya so sai ya ce mu yi sallah dan shi, ya ƙi faɗan ladan, mu yi azumi dan shi, ba aljanna ba wuta. Amma ya san mu da kwaɗayi da sa ran mu ga buɗi. Ya ce in kuka bi ni kuka zama nagari sai in muku, sai ku samu rayuwa mai daɗi mai kyau. Duk ba mu yake saboda ɗabi'a mu. Lallai mata mu koya, mu gane wane dabaru ne ya kamata mu yi amfani da su gurin ƙarfafan mazanmu su ci gaba da kyawawan ɗabi'un da suke kai, ko kuma ƙarfafar su na su canja daga munanan ɗabi'un da suke ciki. Yana daga ciki ziga da godiya da aikace kuma a fili. To mun gode, mun gode. Gashi nan da Allah iya abin da aka samu kenan, ku ɗauka ba ni abin da aka kawo zan girka muku ba, kuma a kunnensa kuma ki ce kin gode. Gashi kuma a nan gurin kina ba yara ba iya abin da aka kawo zan girka ba, kuma dai mayatattu kar Allah ya sa ku ƙoshi. Da wa kike? Da shi da ya kawo.
Magana ce take gaya aika masa.
Ta! Wannan wallahi zai saka ya kai ki wannan mu'allakar. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗauki ɗaya ɓangaren na mu'allaka haƙoƙin aure, me ya saka maza suke ƙaurace wa mata ta wannan ɓangaren har ma su zo su kai su ga mu'allakancin a ce ya yi shekara ko wata ko wata nawa ko kwana nawa baya kula ki. Za mu tuntuɓi ɗan uwa mai albarka. Akwai ɗan uwa mai albarka da muka yi magana da shi, masani ne a harkar lafiya, za mu tuntuɓe shi insha Allahu. Tsohon ma'aikaci ne sosai a ɗaya daga cikin manyan asibitocinmu na Murtala ɗin nan. Yana da ƙwarewa ƙwarai akan abin da ya shafi mu'amalar da take tsakanin ma'aurata, wanda da bayanan da ya ba mu da abubuwan da suka zo mana da nazarce-nazarcen Allah da za mu faɗi dalilan da ya sa har maza da yawa wataran za ki ga sun ƙaurace wa matar. Tunda zai ba zai ba ruwa baya tsami banza, mutum ba zai ajiye mace lafiyayya a ce haka kawai ya ƙaurace mata Dan wani abu.
Banza.
Allah muke roƙo ya datar da mu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon.